Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Haka ta yi ta ɗaga kayan ɗaya bayan ɗaya har suka kai ƙarshe yana zaune bai ko kula da abin da suke yi ba. Anty an gama, in ji Maryam wacce duk ta gaji da ɗagawa. Wannan ai ba wani abun da za mu ƙara a ciki, a kai musu haka kawai. Allah dai ya sa albarka. Sai a lokacin ya ɗago yana kallon anty ya ce cikin gyaran murya, "Anty, wannan kayan, kayan auren Na'imat ce da Ibrahim." Wani ajiyar zuciya Maryam ta yi ta yadda ba wanda zai ji ta. Amma da faɗa take yi don me za su zage shi haka kuma ya wani zage ya kashe musu dukiya haka. Muryar shi ce ta ji yana cewa, "Anty, a gaskiya ba na son Ibrahim ya komai saboda ba wai ya daɗe da fara aiki ba ne. Kayan ɗaki nake son ki samu time sai a je a zaɓa mata duk inda kika ga ya fi. Cikin watan azumin nan nake so ko da an fara ne a yi auren, please." Sosai kowa ke kallon shi da mamaki, yanzu duk wannan kayan ba a kan shi ya siya wa ba, kawai don jin daɗin wasu ya yi shi. Shin anya kuwa ba zancen mutane gaskiya ba ne da suke cewa Yusuf wai furen kan juji? Dan dai sam halayyar shi duk abin a yaba ne. Ba za ka taɓa ganin ya yi wani abin asha ba, bayan kuma mahaifin shi yana can a matsayin shi na ƙasurgumin kafiri wanda ko da wasa baya ƙaunar ya ji kalmar musulunci. Sallamar wani yaron maƙwabtansu ne ya sa kowa yin shiru. Yaron ya ce, "Assalamu alaikum, wai an ce Maryam ta zo, ga AA a waje yana jiranta." Wani irin fesar da iska Yusuf ya yi da bakin shi don abin da ya ji. Shi a zaton shi Maryam ba sa tare da wannan guy ɗin. Kanta ta mayar gefe cike da jin nauyin yadda yaron ya yi magana. Sai yanzu ta tuna cewa ta bar wayarta a ɗaki tun ɗazun. Ta san ya kira layin ta bai shiga ba. Yaron zai ƙara sallama, Anty Dije ta yi tsaki cikin tsawa ta ce wa yaron, "Kai ka tafi don Allah ta ji, please." Kamar mai raɗa ya ɗan kalli inda take yana nuna mata kayan da ya ci abinci. Wani irin haushin maganar shi ta ji don ta san zai jagula mata al'amarinta. Ɗakin ta koma ta gyara kintsawa, a lokacin yana zaune da anty suna zancen auren. Cikin shiga wani jan dogon riga ta material, an yi mata wani ɗinki mai shara-shara. Sai ƙamshi ke tashi a duk inda ta gilma saboda yadda ta sa ta taɓa shi a jikinta kamar da gayya. Fitar Maryam ba a yi wani daɗe ba Yusuf ya fito a kasalance. Hango su ya zaune a cikin mota, sai dai Maryam kamar kullum ƙafarta a waje yake, gangar jikinta a ciki. Wani irin haushin guy ɗin ya bashi yau amma bai san ko me ya sa ba. Maryam da ke a cikin mota ta hango fitowar Yusuf ɗin daga cikin gidan. Full light ya sakar musu yana kallon yadda Maryam take ƙoƙarin kare hasken motar da hannunta. Wani irin ashar AA ya afka mai da ita, wanda har sai da Maryam ta ce, "Haba malam, wannan zagi haka kamar yaro." Kallonta ya yi cikin nuna zargi ya ce, "Maryam, ku kuka ɗauki wannan ɗan Iban da wani mahimmanci. Ibo ne fa ba wata tsiya ba. Ni wallahi zan yi maganin shi idan har ya shiga gonata." Hannu Maryam ta ɗaga mai abin da bata taɓa yi mai ba, ta ce, "Shi Iban ba musulmi ba ne? Don me mutum ke nunawa a gurin Allah da al'umma banda Islama? Shi wannan da kake nuna cewa Ibo ne, na ga ya fi wasu tauhidi. Ashe kenan da Ibo da Bahaushe da Bayarabe kai da ma kowane irin ƙabila. Mafi ƙarfin imani shi ne mai rinjaye ga al'umma ba wai yare ba. Yadda kake ganin shi Ibo a nan haka a can ƙasarsu suke ganin ka Bahaushe kai ma." Kallonta kawai yake galala don yadda ta zaƙe take kare Yusuf yau a gaban shi. Abin ya ba shi mamaki. Sai dai duk maganar da ta faɗa babu wanda ba gaskiya ba daga ciki. Hirar nasu daga ƙarshe haka suka watse ba wani ƙwaƙƙwaran zance sai debate a kan Ibo da Hausawa. Inda ita Maryam ta dage da cewa ƙabila ba shi ne abin suka ga mutum ba wanda yake musulmi ba. Da ne a lokacin da ake da ƙarancin addini ake irin wannan maganar. Washegari Yusuf bai shigo gidan ba sai kusan 11n rana. Sanin yana gari Maryam ba ta zama da ƙananun kaya a gida kamar yadda idan mijin anty idan yana gari ba ta wani damuwa da gyaran jikinta. Yau ma dai wasu zanin atamfa ne masu ruwan powder sai wasu flowers da aka yi musu masu ruwan milk. Zaune take a gaban tebur tana cin abinci a cikin nutsuwa kamar koyaushe.
Ya kai wani lokaci a gurin tsaye yana kallon yadda take komai nata a natse. Sam ba ta da hayaniya ko wani rawar kai irin na 'yan matan da yake yawan gani. Ita dai ga ta nan a koda yaushe sai umarnin da aka ba ta a rayuwarta, duk da irin halin maskilancin da ke gare ta kafin a saba da ita. Alamar tsayuwar mutum a kanta ta ji da kuma ƙamshin da ba wai na irin turaren da ya saba sawa ba ne yau a jikin shi. Sanye yake da wata 'yar farar T-shirt mai wani ɗan flowers ja a gaban rigar daidai saman aljihun gaba. Wani wando ne baƙi kamar jeans yana wani ɗan walƙiya. Cikin ɗan ruɗewa ko razana da ganin shi a tsaye ta yi, saboda a zatonta har ya zo ya karya ya wuce ko. Sai idonta ya hango mata abin karinsa a gefe aje. Dan sam yau ƙin fitowa ta yi, ta yi kwanciyarta kawai abinta a ɗaki, sai da ta ga cewa rana ya yi shi ne ta fito. Da ɗan murmushi ya ƙaraso har inda take zaune, ina kwana ta tare shi da shi, yayin da ya zo gab da ita. Dukawa ya gab da ita ba tare da ya amsa gaisuwarta ba ya ce, saurayinki Maryam bai da kirki. Bai da kirki ga fahimta na, bai dace ya zo har ƙofar gidanku ya sa ki a mota ba. Mutanen suna ganin ku. Gaba kura, baya karen daji. Jiya ta yi da AA, yau kuma Yusuf ya tare ta da zancen AA ɗin. Ki kula Maryam, ke mace ce, kada ya ɓata miki record ɗinki please. Ba ta son nuna mai maganganun da ya mata sun yi mata tasiri a zuciya, amma a fili sai ta dake ta ce ban ga abin sa ido irin hakan ba, har zargi na son ya shiga. 'Yan mata nawa suke hira a mota, wasu ma har gida suke bin namiji, amma sai mu da muka zauna a ƙofa za a wani sa mana ido. Wani ajiyar zuciya ya sauke gami da ɗan ƙura mata ido kamar zuwa second minute. Miƙewa ya da niyyar wucewa, amma sai ya ji muryarta a raunane tana cewa na gode. Da ɗan mamaki ya waigo ta, sai dai kanta na ƙasa tana wasa da spoon ɗin da ke a hannunta. Ɗan nazarinta ya yi sai ya ji wani irin tausayinta ya kama shi, a take ya juya da niyyar barin falon. Ga abincinka can fa, in ji Na'imat, wacce duk ba su san cewa tana gurin ba ashe. Hannu ya ɗaga mata alamar ya gode kawai. Ya juya ya bar falon. Kallon mamaki da al'ajabi kawai Maryam ke wa Yusuf ɗin. Ita ko Na'imat sai da ya fita ta sa hannu ta toshe bakinta tana dariya ciki-ciki ta ce wa Maryam, da gani na san cewa kin taɓo Big Brother yau. Maryam ta ce kawai dai ya so ya sa wa kanshi abin da bai shafe shi ba ne. Nan dai Maryam ke faɗa wa Na'imat yadda suka yi da shi. Na'imat ta ce gaskiya sista ba ƙarya ba ne, don mu yaranmu ba ma irin wannan sam. Kin ga kuwa tun da yanzu an zama ɗaya dole ya faɗa miki gaskiya saboda ya san cewa zubar da mutunci ne irin hakan. Mamakin jin abin da Na'imat ta faɗi Maryam ta yi, yanzu ashe har akwai abin da Bahaushe zai yi a ce wai Ibo na ganin shi a cikin rashin tarbiyya. Gudu yake tararawa a cikin motar shi, hannun shi guda yana ɗan shafo fuskar shi da shi a hankali. Tunani yake yi wai me ke sa shi damuwa da al'amarin wannan yarinyar ne. Har raini yana son shiga a tsakaninsu don ta fara mayar mai da magana mai zafi. Tsaki ya ja ya ce wallahi tausayi zai ja min raini a gurinta. Zai yi ƙoƙari ya killace kanshi daga harkokinta, ba zai ƙara sa mata ido ba. Tun bayan barin shi gidan bai shigo ba har sai zuwa misalin 4 na yamma. Lokacin duk sun ƙare ayyukan da Anty Dija ta bar musu. Sai dai fuskar shi kawai za ka kalla ka san baya a cikin good mood yau ɗin, saboda yadda idon shi suka kaɗa suka yi jajir da su. Kallo guda ta mai tun da ya shigo ta kau da kanta daga ganin shi. A take wani yanayi mai kama da zazzaɓi ya saukar mata, sai ta ji kawai kwanciya take so a lokacin. A kan gado ta zube sannan ta lumshe idanunta a hankali, a sannu take jin yadda zuciyarta ke bugawa. Muryar Na'ima ce a kanta tana cewa Maryam, lafiya kika kwanta by this hours? Bayan this hours yana kawo wa mutum zazzaɓi fa. Ido a lumshe ta amsa mata da faɗin lafiya ƙalau. Ni dai na dai ɗan kwanta ne kawai. Dafa ta tai tana cewa to ki tashi. Wanda kika kwanta don shi, shi ma ya wuce bai tsaya ba tunda ya ga jalof ɗin taliya muka yi. Cikin wani hanzari ta miƙe zaune don jin cewa bai ci ba ya wuce. Tambayar Na'imar ta cikin damuwa, to me zai ci da ya wuce? Ai da kin tambaya ko da abin da yake so a yi mai ko? Kin san halin brother baya son dogon magana, shi yasa kawai na ƙyale shi. Kebi yana gari, don haka yana fita ya juya akalar motar shi zuwa gidan. Wayar shi ce alamar kira ya shigo mai a lokacin. Maryam Black. Ya gani a rubuce kamar yadda ya saving ɗin sunanta. Cikin hanzari ya miƙa hannu ya ɗauki wayar a daidai lokacin da ya tsaida motar shi ƙofar gidan Kebi. Da sallama ya ɗauki wayar yana cewa Maryam ya dai?
Kafin ta ce wani abu sai da ta ɗan yi shiru saboda Na'ima da ta tsire ta da ido. A ladabce ta ce, "Ya Yusuf, baka ci abinci ba ka wuce." Murmushi ya yi don jin daɗin kula shin da ta yi, ya ce, "No, ba na cin taliya ne yanzu shi ya sa." To amma shi ne ba ka yi magana ba sai a yi ma wani abun? No, ki bar shi kawai, zan sha drinks ai. Wani ajiyar zuciya ta yi har sai da ya ji ta a cikin wayar. Sallama ta mai inda yake ce mata ya gode cikin wani murya mai kama da na tausayi. Jingina wayar ta yi a saman ƙirjinta tana tunanin irin sauƙin halin Yusuf ɗin. Yanzu ya shigo fuska murtuk kamar an aiko mai da saƙon mutuwa, amma sai ga shi ta ji muryar shi kuma yanzu normal. A gidan Kebi Yusuf a waje yake tsayawa saboda baya son irin yanayin matar Kebi ɗin. Don ita ko maza sun kai nawa ne za ta iya zama a cikinsu, ko kuma ta kama giftawa a gabansu cikin shigar matsatstsun kaya. Shi kuma hakan ke sa yana kare idon shi da ɗaukar ɗimbin zunubi. Duk yadda Kebi ya so su shiga Yusuf ya ƙi, sai da Kebi ɗin ya ce mai ai ba kowa, sun tafi gidansu wurin bikin aure. Ya samu akwai abincin da aka zuba wa Kebi ɗin, shi ya ɗan ci amma kaɗan saboda bai ji taste ɗin abincin ba sosai. A lokacin da ya kora ruwa mai sanyin da Kebi ɗin ya ɗauko mai a cikin firij, Kebi ɗin ne ya ɗan dube shi ya ce, wai ya ake ciki ne a kan zancen ku da yarinyar nan ne? Ina zuwa yanzu har an yi engagement sai kuma na ji shiru kawai. Man, ya kamata fa ka mai da hankali ka ajiye iyali zuwa yanzu. Ajiye robar ruwan ya yi a saman tebur ɗin gaban shi ya ce, ai ka san komai a sannu ake yin shi, idan time ya yi ba wani ɓata lokaci sai a yi. Kebi ya ce, gaskiya ne, ba shakka haka maganarka take, aure ɗan lokaci ne. Washegari dukkaninsu gidan gyaran jiki sosai aka yi musu. Daga adon lalle da kuma dilka sai kuma kitso da aka yarfa musu gwanin ban sha'awa. Gaba ɗayansu sun fito shar-shar da su. Duk wannan shirye-shiryen sunan da za a yi ne na haihuwar ƙanwar mijin Anty Dije da ta yi. Ita kanta Maryam ta san cewa sun yi kyau duk da ita ba ma'abociyar son yin kitso ba ce. Allah ya taimake su har aka gama musu Yusuf bai shigo ba saboda 'yar tafiyar da ya yi zuwa ƙauye. Da Salama ya shigo gidan inda ya fara cin karo da Na'imat wacce a yanzu duk ta juye ta zama Bahaushiya sak. Sai da gaban shi ya faɗi irin yadda ya ga ta koma a lokaci guda. Kai musulunci ma rahama ce. Ya furta a cikin ranshi shi kaɗai. Anty Dije ce cikin shigar wasu ɗinkin Senegal da mijinta ya siyo mata da sallar bara. Da fara'arta a fuskarta ta shigo falon gurin Yusuf ɗin tana tambayar inda ya tafi jiya. Maryam na jin shi daga ɗakinsa amma sai ta ƙi fitowa su gaisa. Duk hirar da suke yi da Anty Dije sai ya tsinci kanshi da rashin jin daɗin ganin Maryam ɗin. Kamar ya tambaya ina take sai dai ya daure. Safiya ce ta shigo gidan da sallamarta. Anty Dije wacce ke ƙoƙarin ajiye kwaf ɗin da ta sha kunu a saman tebur. Ta ɗago kai tana amsawa da ‘yar fara'arta a fuskarta. Da murmushi maƙale a fuskar ita Safiya ɗin ta zauna saman ɗaya daga cikin kujerar falon suka gaisa. Sannan take tambayar Maryam ɗin. Anty Dije ta ce bari in kira miki ita, tana can ɗaki kusa da kicin kwance. Lokacin da Anty ke shirin miƙewa ita a lokacin Maryam ta shigo falon da murmushi maƙale a fuskarta. Wani irin mugun shock ya ji. Da yadda yana cewa Na'imar ta canza cikin ɗan lokaci sai ga kuma Maryam kamar wata amaryar wani gwamna. Da sauri ya kau da idon shi gare ta da ya ɗaga don amsa mata sallamarta. Safiya ce ta tare ta da cewa ke wannan irin haɗuwa fa kamar wata amarya. Hararta Maryam ta ce ina kwana ya Yusuf kamar baya gurin. Amsawa ya yi ba tare da ya ɗaga kai ba. Safiya ta ci gaba da cewa anty shi yasa ɗan iskan can ya wani liƙe mata kamar kaska. Ni wallahi anty AA ɗin nan Allah ya kawo wanda zai kifar da gwamnatin shi a zuciyar Maryam. Ɗan takaitaccen murmushi Anty Dije ta yi ta ce wannan ai ta yi nisa Safiya. Idan kin ce ba shi ba yanzu za ku ɓata ni. Cikin ɗaure fuska Maryam ta ce wa Safiya, gaskiya ke sai mun hau sama da ke tukun. Ina ga za mu yi daidai. Ta juya ta hanyar shiga ɗakin su tana magana ƙasa-ƙasa. Safiya ta juya tana fuskantar Anty Dije ta ce wallahi anty ba na son zancen wannan mutumin sam. Mugu ne fa na ƙarshe. Nan dai suka yi ta zance a kan AA ɗin har zuwa ɗan wani lokaci. Yusuf wanda kanshi ke a duƙe yana ta faman daddanna wayarshi bai ce musu uffam ba. Daga ƙarshe rai a ɓace Anty Dije ke cewa ai duk abin da zai mata Allah bai ba shi ikon cutar da ita. Maryam ta fito cikin shigar wasu kaya kamar lace a jikinta sai dai Ba masu nauyi ba ne su, ta wani irin bala'in kyau. Na'ima ce a bayanta, ita cikin shigar wasu kaya da Yusuf ya ɗinko mata. A tare za su tafi gidan ƙanwar mijin Anty Dijan inda ake suna. Ga kayan ci da na sha nan kala-kala da suka dafa da soyawa wanda za a tafar mata da su. Ganin yau gidan da taron mata ya sa Yusuf miƙewa yana ma anty sallama. Yusuf, don Allah ko 'yan matan nan ka fara sauke musu a gidan bikin mana, please. Ɗaga kai yayi ya ɗan kalli gefen da suke, idon shi caraf a cikin na Maryam. Da sauri Maryam ɗin ta kawar da kanta gefe guda cikin sauri. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.